والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan marice na Asabar 16 ga watan 10, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. A yau bisa ga kaddarawar Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke dawowa karatu a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Tun daga hutun karamar sallah ko azumin watan Ramadan har zuwa ga sallah karama, bisa ga kaddarawar Ubangiji a yau muke dawowa. Fatan mu abin da muka gabatar na ibadoji a wannan kwanaki da suka wuce Allah ya karɓa mana, kurakuran mu Allah ya yafe mana, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin musulmi Allah ka yafe musu, Allah ka kyauta makwancin su. Mu kuma idan tamu ta zo Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon cikawa da imani. In ba manta ba, kafin mu tafi hutun azumi muna karatu cikin Kitabun Raba. Mun tike da ƙarshen babi na 11, shine babul amal, babi na 13 kai, babul qasmi bayna zawjat, haka ne? Wa bayanu anna sunnata an yakuna ko an takuna li kulli wahidatin laylatun ma'a yawmiha, haka ne? Da haka za mu tashi babi na 14, babun jawazu hibatiha nawbataha li darratiha, babin da yake bayani akan halaccin mace ta yi kyautar kwananta ko ranar girkinta ga kishiyarta. Wannan ya halatta a musulunci, a ganin damarta a kankin kanta ya sa ta ce ni kwanakin girki na ko ranar girki na na ba wance. Wannan kuma irin abin da Bahaushe yake cewa ladabi da biyayya wai ke sa kare ya lashi kura. Zaman lafiya ke sa a samu haka. A yadda aka sani a yaren zamani a ce kishiya da kishiya, wanda a waɗansu wajajen ko ga waɗansu matayen masu ƙarancin fahimtar rayuwa sun ɗauki kalmar kishiya a matsayin maƙiya. Da an ce wance kishiyarki ce, wata ko ba su taɓa haɗuwa ba, ba ta taɓa yi mata laifi ba, kawai ta zama mai maƙiyata. To wannan yasa sau da dama ake gadarwa da yara ƙanana masu tasowa mummunar aƙida. Shi kansa lafazin kishiyar kaɗai an ɓata ma'anarsa. Sai kaga yarinya wata ko auren kai ko tsayayyen saurayi manemi ba ta da shi, amma wai ta fara ƙin kishiya, wanda fa za a auren ma babu, ballantana a san shin za a shiga a tadda wata ne ko kuma za a haɗa da wata ne, ko ma ke kaɗai za ki zauna. To ya kamata iyaye mata masu albarka su gyara ma'anar kalmar kishiya a wajen ƴaƴayensu da a tunaninsu da kuma cikin mu'amalolinsu na yau da kullum. Kishiya ba maƙiya ba ce, kishiya ba muguwa ba ce, kishiya mataimakiya ce, ‘yar uwa ce. An gane ko? Gwargwadon yadda kika ɗauke ta, gwargwadon yadda society ya fassara ma'anar a aikace. A mujtama na musulunci, zamantakewa ta musulunci, kishiya ba macuciya bace, ba makiya bace. Domin inda kishiya macuciya ce, Allah ba zai yadda a haɗa ki da wacce za ta cuce ki ba. Inda kishiya wani abu ne mummuna, to Allah ba zai ce a yi shi ba. Ka sani, ki sani, duk duniya ba wanda yake son ka sama da Allah da ya yi ka. Duk duniya ba wanda yake son ɗan adam sama da ba Allah da ya yi shi, sawa'an namiji ko mace. Duk duniya ba mai kishin ka, mai ƙaunar ka, mai kare yancin ka sama da Allah. To shi kuma Allah a ka'idarsa baya zalunci, baya cuta. Wala yazlimu rabbuka ahada wa man lahu yuridu zulman lil alamin. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci. Daka yau idan ka ce Allah da ya ce ai kishiya, ma'ana kamar caye a haɗa ki da wacce za ta cuce ki ko wani mugun abu, to kin munana masa zato. Amma fa a fahimta da kyau, ba ca nake kishiya ba ta iya cutar kishiyarta ba, amma asali kishi ba cuta ba ce, ba mugunta ba ce, ba a yi shi don wani ya cuci wani ko don wani ya zalunci wani ba. Illa iyaka waɗansu ne daga cikin mutane suka canja ma'anar, suka lalata ta, suka mai da ita mummunan ma'ana, kuma suke aiki mummuna da ita. An fahimci wannan?
Da haka Allah madaukakin sarki yayi kishiyoyi ne ko yayi mata ne, kuma ya halatta wa maza su aure su da yawa, ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, su haɗa su da juna dan a zauna a samu danƙon zumunci, a samu taimakekeniyar juna, a samu fahimtar juna, kuma a samu bautawa Allah cikin natsuwa. Yadda namiji baya cika duk yadda ya kai in ba da mace ba, haka Allah ya yi namiji. Ko annabi ne kai aka ce ba, ko annabi ne kai, kaga dai ƙarshe kenan. To haka mace ba ta samun kamala da cika da natsuwa sai da miji, kuma sai da abokiyar zama. Da haka kullum Allah so yake mu cika, so yake mu samu kamala. Shi yasa duk abin da zai kammala mu, duk abin da zai taimaka mana zuwa ga samun wannan cikar da kamalar, sai Ubangiji yake haɗa mu da shi. Ya haɗa namiji da mace don a samu kamala, ya haɗa iyaye da 'ya'ya don a samu kamala, ya haɗa kishiya da kishiya don a samu kamala. Kuma yadda zaka gane ko da a ƙasar Hausa kishiya ba wani abu ne mummuna ba, ka ɗauki rayuwar Bahaushe shekara 40 ko 35 baya, zaka ga yadda ake zaman kishi ba irin na yanzu ba ne. Har a cikin karin maganar Bahaushe zaka samu kalmomi da suke nuna maka kishi ba mummunan abu ba ne, kishiya ba mummunar aba bace, kishiya mataimakiya ce, kishiya abokiyar zama ce. Ba Bahaushe yana da karin magana yana cewa da zaman banza da aikin kishiya. Ma'ana in kin fahimta kishi yake wata dama ce da zaki samu lada, Allah ya kawo miki a kusa. Kina da ƙarfin da a rana zaki wanke kwanuka guda biyar, to ke kuma kwano biyu ne da ke, ba sai ki hada da na kishiya uku ba, ba kin samu lada ba? In ke kadai ce a gidanki, cikin dare sai cikin ki ya kulle baki da lafiya, to wa zai jika miki kanwa? Kuma kila mijinki mai gadi ne, ko ma'aikacin kamfani ne, ko fatake ne, ya tafi fatauci baya gari. Yanzu sai ke katon gida kin kulle ƙofa, ballantana a ce naƙuda ta kama ki. Duk wannan ne zaki gane ranar kishiya. Ballantana kuma rana tsaka ki faɗi ki mutu, wace ce za ta riƙe 'ya'yanki ta ci gaba da kula da su? Kishiya. Da yawancin mutane yau zaka samu manya a hannun kishiyoyin iyayensu suka tashi, ko da ba uwar ba ta gidan ba tana nan. A al'adar Hausa a da, cikin karamci da mutuntawa da zumunci, zaka ga kishiyoyi canja 'ya'yansu suke yi. Akwai wanda zai gaya maka har ya girma yawa yau bai san cewa wanta ba ita ce babarsa ba, saboda zumunci. Sai a ɗauki ɗan kishiya a ba kishiya ɗan wancan. Kuma da za ka zo ka taho wajen babarka, wai kai kayi wayo ka fara gane ita ce babarka, babar taka kore ka za ta ce koma can, waccan ce babarka, ni ba babarka ba ce. Wai kishiyar fa kenan. Za a ba da kayanka a can, komai ita take ma, ta yi ma wanka, ta ɗauke ka ta kai ka wajen dangin su, duk a saba da kai. Wannan shine abin da musulunci yake nuna mana game da zaman kishi, zumunci, yan uwantaka, taimakekeniya. Ita kam saɓanin juna kan aiko ina ana iya samu, harshe da haƙori ma ana saɓawa, makoci da makoci ma ana saɓawa. Wani ma ba ruwanka da shi, ba abin da ya haɗa ka da shi, a hanya kawai za ku haɗu ya yi tsaki, kawai ba kai masa ba. Haka kar a ce dole sai kishiya. Saɓanin kishiya da kishiya is common, kamar saɓanin kowa da kowa ne, ana iya yi a ko'ina. Da haka dai kada iyaye mata su nuna kishi wani bala'i ne, su dasa wa 'ya'yansu wata kiyayya. Da haka wata zaka ga tunkan a aurar da ita iyayenta sun nuna mata kishi, ai kishiya ba masoyiya bace, ai kishiya makiya ce. Da haka da wannan mummunan kullun da takidin ta shiga gida, duk yadda ƴar uwarta za ta so su fahimci juna ba za ta yadda ba, saboda an dasa mata wata mummunar gaba da kiyayya tun ba a yi mata laifin ba. Haka wannan abu ne mara kyau. To da haka yana daga cikin abin da musulunci yake nuna mana na sauƙin hali da kyakkyawar fahimta da kyakkyawar zamantakewa tsakanin abokan zama, shine ɗaya ma tana iya kyautarwa da ɗaya ranar girkinta. Ku sani a wajen mace na daga cikin abu mafi kima mafi daraja shine me? Ranar kwananta na girki. Ya fi komai mata kima da daraja in ka cire addininta. Kai wata wallahi ranar kwananta ta fi mata sallah, domin tana iya barin imaninta akan ranar kwananta. Wata za ta iya zuwa wajen wani boka ya ba ta sa'a ranar girkinta, duk da zuwa wajen bokan fa ya sa ta yi asarar sallah. Da haka ita a wajenta da sallah ta gyaru gwanda ma ranar girki ta gyaru. To duk da haka wannan ranar girkin, ƙauna da fahimtar juna da zaman lafiya na iya sa kishiya ta ɗauka ta bawa kishiyarta kyauta. Wannan haƙƙi ne Allah ya bata, kuma wannan dama ce, kuma wannan yana nuna ƴan uwantaka da zumunci tsakanin juna. To wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu: jawazu hibatiha naubataha lidarratiha, halaccin ita mace ta ba da kwananta, ta ba da ranar girkinta kyauta ga kishiyarta. To a nan kishiyar ta yi wa alfarma ko mijin ta yi wa alfarma? Eh? Ko duka biyun? Ya danganta. Idan saboda fahimtar juna da kishiyar ta yi mata haka, to kaga kishiyar ta yi wa. In saboda ta faranta wa mijin ran ta yi haka, to wa ta yi wa? Mijin.
To kuma abin da kake iya kyautarsa, malamai suka ce kana iya sai da shi. Daga nan aka samu wannan ijtihadin, aka yi wannan istinbadin. Tunda kwanan girkin ta za ta iya kyautar da shi, to kuma za ta iya me? Siyarwa. Da haka za ta iya yin ciniki da kishiyarta, ta ce to ni fa yau ba na son mutumin nan ya shigo ɗakin nan, za ki siyi kwanan? To nawa za ki siyar min? To jaka 5, jaka 10, na siyar, shi kenan. To kana zuwa kai kuma in ka yarda, to yau na ba wance, na siyar mata. In ya yadda shikenan, ciniki ya faɗa. Amma ya ce bai yadda ba, to ya tada balli. To sannan kuma shi kansa yana iya siya, ya ce to wance, yau kwanan girkin ki, dan Allah na fi son kwana a waje kaza, za ki siyar min? Amma wata za ta iya cewa ai da cin fuska. To in ya zo ya dan waken zagaye fa, ko ba haka ba? To da haka dai malamai suka ce duk abin da zaka iya kyautarsa, za kuma ka iya me? Sayar da shi. Hadisi mai lamba ta 927, hadisu ibn Abbas radiyallahu anhu an Ata, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ta hanyar Ata ibn Abi Rabah. Kala ya ce hadarna ma ibn Abbas janazata Maimunata. Mu da Abdullahi dan Abbas mun halarci jana'izar Nana Maimuna, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisarifa, a wani waje da ake kira da suna Sarif. Sarif wani waje ne tsakaninsa da Makka mil 12 ne. To a nan ne Allah ya kaddara wa Nana Maimuna ta rasu, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Cikin mata tara da suka yi masa takaba, Maimuna tana ciki. Da haka bayan annabi ya bar duniya ba da dadewa ba Nana Maimuna ta rasu. Aka wani waje da ake kira da suna Sarifa, kuma a nan aka yi mata jana'iza aka binne ta. Ita kan bata cikin Madina, tana wajen Madina, tana wajen da ake kira da suna Sarif, wanda da yawa daga cikin matan annabi suna Madina a makabartar Baqi'a. Aisha tana nan da da yawa daga cikin matan annabi, Usmanu yana nan, Fatima tana nan, an gane ko? A wani kauli ma, a wannan shekara a Umara nake tattaunawa da wani Balarabe bayan na shiga makabartar Baqi'a, nace suwa da wa kake tunanin cikin sahabbai suna nan? Sai ce to a zato mafi inganci cikin waɗanda suke nan na sahabbai, duk da sahabbai da yawa a nan suke, amma a cikinsu akwai Aliyu. Ya ce to amma zai baka mamaki, mutanen Iraki suna cewa Aliyu yana can, mutanen kaza ma suna cewa Aliyu yana can. Ya ce amma mu zato mafi inganci Aliyu a nan shi ma aka binne shi. An gane ko? To da haka dai na Maimuna an yi jana'izar ta ne a Sarif, kuma cikin hikimar Ubangiji a wannan Sarif din aka ɗaura aurenta da annabi, a nan ya tare da ita. An gane ko? A wajen annabi ya aure ta, kuma bisa ga kaddarawar Ubangiji a wajen ta rasu kuma aka binne ta. To da haka Abdullahi dan Abbas ya je jana'izar ta. Fa qala ibn Abbas hadhihi zawjatun nabi. An zo ana jana'iza, sai sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa da sauran sahabbai da tabi'ai, ya ce kai ku sani wannan fa matar annabi ce. Fa iza rafa'atum na'ashaha, idan za ku ɗauki makararta, fala tuza'zi'uha, kada ku ɗauka da gaggawa ta yadda za ku girgiza ta, kakwai haka. Domin ɗauka abu da gaggawa alama ce ta rashin me? Mutuntawa da girmamawa. Duk abin da yake da kima da daraja a wajen ka, ba ka yi masa ɗibar karan mahaukaciya, ba ka yi masa ɗaukar zarzuga, kana ɗaukar sa ne da me? A hankali da natsuwa. Daka tabi'ai sun zaburo za su ɗauki jana'izar Nana Maimuna, kaka kaka, kaya kaya, wannan yana kai hannu, kowa yana so ya taɓa, kowa yana so ya samu ladan. To amma yin hakan zai bayi zuwa game a jijjiga makarar, domin sau da dama zaka ga idan manyan mutane suka rasu, wajen ƙoƙarin kowa ya ga ya samu ladan ɗaukar jana'izar su, wani lokaci sai kaga har makarar an karya ta, wani lokaci sai kaga gawar ana neman a yadda ita. To irin haka ne ya faru, aka zo da gaggawa, kowa zai ɗauki jana'izar Nana Maimuna cikin gaggawa. Sai Abdullahi dan Abbas ce kai ku shiga taitayin ku, wannan fa da kuke gani jana'izar matar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, da haka in za ku ɗauke ta babu gaggawa a ciki, dole ku zamo cikin girmamawa da natsuwa. Wala tuzalziluha, kada ku girgiza ta, warfa'u, ku ɗauke ta. Fa innahu kana inda annabi sallallahu alaihi wasallam tis'un, domin matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya mutu ya bari ku sani guda tara ne. Kana yaqsimu li samanin, amma cikin taran takwas yake wa kewayen kwana banda ɗaya. Saboda me? Saboda ita ɗayar ta kyautar da nata kwana gawa ga kishiyarta, da haka ita yanzu ba a raban kwana da ita. Wannan shine mahallin shahid, shine saƙon da ake so mu kai gare shi a cikin hadisin. To.
Kaga wannan yake nuna maka a wajen jana'iza malamai sukan iya buɗe baki su yi fatawa, ko da fatawar bata shafi me mutuwar ba. Yanzu ana maganar mutuwa kuma an dawo rabon kwana, labarin rabon kwana ko kyautar kishiya da kwanakinta na aure ko na girki ga kishiyarta, saboda a nuna maka shi musulunci wayayyen addini ne, kuma ana bikin duniya ake na kiyama. Ba a cewa saboda an yi mutuwa shikenan yanzu ba za a yi magana ba, sai kawai kowa ya ji gunjigun ai ta kuka. Ba a haka. Duniya ba ta tsayawa don mutuwa wani. Duk darajar ka, duk kima ka, ranar da ka mutu sai wani ya sai sabuwar mota. Baya cewa dan ka mutu ba zai sai mota ba. Kila ma ranar da ka mutu ranar za a yi sababbin kuɗi a wata ƙasar. Ko mun darajar ka, ko kai ne shugaban ƙasar ƙasar, ba a cewa dan ka mutu ba za a yi sabon kuɗi ba. Ranar da ka mutu wani zai tare da amaryarsa. Haka Allah ya yi duniya, wani yana bakin ciki, wani yana farin ciki, wani ya tafi, wani ya shigo, wani ya ɗaukaka, wani ya ƙasƙanta, wani yana kuka, wani yana dariya, wani yana farin ciki, wani yana bakin ciki. To wannan yana daga cikin iyawa da iko na Ubangiji, gudanar da kishiyoyin al'amura a lokaci guda ɗaya. Idan yanzu da za a nuna maka gidan mutuwa sun yi jugun-jugun, amma da za a nuna maka gidan biki fa, su ba sai murna suke. In kuma Allah ya ga dama a gida ɗaya sai ya haɗa mutuwa ya haɗa biki, ana biki kuma ana makoki. In banda Allah wa ya isa wannan? Shi yasa yi wa kansa da kansa kirari a cikin suratul najmi, ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Kuma ku sani shi Allah saboda isarsa da iyawarsa shi ke sa dariya ya sa kuka a lokaci guda, ya saka kai dariya a lokaci guda, ya saka kuka. Kana zaune wani ƙato da ya fi ka ƙarfi, ba siɗi ba saɗaɗa ba gaira ba dalili, ya zo ya wanke ka da mari. Kai haka ka ɓara baki kana kuka, kuma sai Allah ya turo ma wani Alhaji sai ya baka rafa dubu dubu. Sai ka rasa wanne za ka yi, to kukan za ka yi ko dariyar za ka yi? An raba ma hankali, wai an ce da rago shafura a tafi gona, ya ce ko raban hankali wanne za a yi? Duka biyun za a yi, duniya kenan. Da haka ana cikin maganar mutuwa, Abdullahi dan Abbas ya sauko maganar rabon kwana, dan a nuna maka addinin musulunci wayayyen addini ne. Wani in ba a nan wajen makokin da aka haɗu ba, ba inda za a haɗu da shi a sanar da shi wannan ilimin. An gane ko? Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce ku sani manzo Allah yana da mata tara, amma a cikin taran nan takwas yake wa kewayen kwana, wala yaqsimu liwahida, ɗaya daga cikin su baya rabon kwana da ita. To ita wace ce wacce ba a rabon kwana da ita? Sauda bintu Zam'a, Nana Saudatu, saboda ta girma ta tsufa, ko sha'awar ɗa namiji ba ta yi, ba ta iya wasu abubuwa da yawa da mata suke wa mazansu, irin abin da Bahaushe yake cewa auren zuba ruwa a buta, auren tsoho da tsohuwa. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi irin wannan tsufan ba a duniya. An gane ko? Da lafiyarsa da ƙarfinsa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Da haka har yanzu a wannan lokaci da annabi yake tare da matansa, shi yana da lafiyar da zai iya kewayawa tsakaninsu. To ita na Sauda sai ta fahimci irin haka in ta faru sau da dama namiji yakan sauwaƙe wa mace ne, saboda kar ka zauna kana cutar da ita. To ita kuma sai ta fahimci a madadin annabi ya sauwaƙe mata, a ce dai ta mutu ba a matsayin matar annabi ba, ba ta yi masa takaba ba, ba a kidan ta a cikin uwayen mumine, ummahatul mu'minin, domin duk matar da annabi ya sake ta ko ya taɓa aurenta, to yanzu ba ta da falalar matar annabi ce. Yanzu ba a kidan ta a cikin me? Uwayen mumine da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwayen mumine ne. To ita in dai annabi ya sake ta, to ba ta samun wannan falalar. To ba ta so ita na Sauda ta rasa wannan falalar. Da haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba wa mata dama, idan mace ta fahimci akwai saɓani tsakaninta da mijinta, sabanin da zai iya kaiwa mijin ya zuciya ya rabu da ita, to ita ta nemi ai sulhu, kuma ko da wasu haƙoƙinta za ta saryan masa, ta yi hakan dan a zauna lafiya. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulhan was-sulhu khairun. Ubangiji ya ce duk macen da take tsoron mijinta zai iya sakatta, yanzu ya daina santa, to ba laifi ta yi maza maza ta zo ta nemi a sasanta, kuma sasantawa alheri ce. Malamai suka ce ta iya cewa to ni wane na ma yafe maka kayan sallah, daga yanzu kawai mu zauna haka ba ɗinkin sallah. To kaku ana kinkon nan aka ɗauke ma kayan sallah kai ko kuma ni wane daga yanzu ma dai kuɗin ƙunshi na yafe, daga yanzu ma dai ni kuɗin kitso na yafe. A samu dai wani abun wanda aka san mai kima mai daraja, miji yana ƙoƙari wajen yin sa, sai a ce an ɗauke masa. Ko kuma daga yanzu duk inda zaka je motar ka ni zan baka kuɗin mai, a ita sai ka ji daɗi. Da haka Allah ya ce wasulhu khair, sulhu alheri ne. To tunda Nana Sauda ta ji haka sai ta ce ya ma'aikin Allah, cikin matanka na fahimci ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali da Aisha, to ni yanzu girki na na haɗa wa Aisha. Da haka yanzu idan annabi ya kewaya kowane ɗaki ya yi kwana ɗaya ɗaya, in ya zo ɗakin Aisha sai ya kwana biyu, da na Aisha da na Saudatu. Da haka shi yasa ita Sauda ba a rabon kwana da ita. Me yasa? Saboda ta kyautar. Gawa ta kyautar? Aisha. To.
Wannan shi ya nuna maka akwai kyakkyawan fahimta da zamantakewa tsakanin matan Annabi junansu, kuma haka ake so sauran mata ma su yi koyi, cewa suna da kyakkyawan fahimta, suna zaman lafiya, ɗaya na iya ɗaukar wani abin alheri taiwa ɗaya, hakan baya hana kuma wata rana su saba. Dan yadda muka karanta wannan, to kuma wata rana za mu zo mu karanta yadda Aisha kuma da Zainab aka yi faɗa, ko Aisha da Ummu Salama aka samu saɓani. Wannan is normal, is common, ko ba haka ba? To wannan kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 67, shine kitabun nikah, babi na huɗu, shine babu kathratin nisa'i, babin da yake magana akan yawan auren mata da yawa, wanda wannan sunna ce daga cikin sunnonin annabawa. Hadisi babi na 15, babu istihbabi nikahi zati dini, babin da yake bayani akan mustahabbi ne auren ma'abociyar addini, ma'ana mace mai addini, kila wacce ta haddace Qur'ani, yar islamiyya, an gane ko, mai tarbiyya, ana so ka aure ta. An fahimta? Wani kuma zaka samu ba wannan ne ya burge shi ba. Duk islamiyya kike ta zuwa, ke kika jiyo duk Qur'anin ki, ko zaki hada da Attaura, shi wannan ba wannan ya dame shi ba. Shi dai abin da ya fi damun sa kila fara kyakkyawa, kila siririya, kila doguwa, kila mai gashi. Shi ba ruwansa, shi duk maitarsa da jarabarsa ta kare a gashi. To musulunci abin da yake kalle maka ko da yaushe abin da zai je ya zo, an gane ko? Ba laifi ba ne ka auri kyakkyawa, amma kuma ta zama mai tarbiya, mai addini. Wannan abu ne mai kyau, nurun ala nur, haske bisa haske kenan. Da haka wannan musahabi ne. Malamai suka ce ba wajibi ba ne, saboda umarnin da Annabi ya na cewa a auri mai addini ba umarni ne na wajabci ba, umarni ne na mustahabbanci. Da umarni ne na wajabci, to da ya ci karo da ayar Qur'ani da ta halatta ma a auri ma arna. Arni akwai maganar mai addini? Amma Allah ya halatta auri arna ma. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. Kirista, Bayahudiya, duk musulunci ya halatta mana ma'aura. To kaga maganar ce na cewa a auri ma'abociyar addini wajibi ne, wannan ba haka ba ne ba, mustahabbi ne, tunda ya halatta ma a auri wacce ba ma musulman ba kwata kwata. Shi yasa ko da Allah zai gwada mana tsakanin kafira da musulma, sai ce musulmar tafi. To duk wanda aka ce yafi, kaga ya nuna ɗayan shi ma yana da me, shi ma ya halatta kenan. Amma da haramta ake so, sai a ce wannan ne halal, to wancan ya zama shi kuma me kenan? Haram. Amma aka ce maka wannan yafi, to ana nufin wannan ma yayi kenan in an yi. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, sai ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai sun aure kiristoci. Abu Sa'id al-Khudri, Huzaifa ibn al-Yaman, duk sun auri kiristoci a zamanin Sayyidina Umar. Suka zo da kiristoci Madina a matsayin matan aure, kamar kai yanzu ka tafi Sabon Gari ka aure Ngozi, kuma ka kawo ta cikin birni tsakiyar Badala. Ba albarkacin kaza ka dangare ke shan ruwa a kasko ba. Da Sayyidina Umar ya ji labari sahabiwa ne babba, sahabiwa ne babba, duk sun auro kiristoci, Umar ya kira su ya ce ku sake su. Suka ce ba za mu sake su ba. Kana nufin haramun muka aikata? Yace a'a, ba haramun kuka aikata ba, amma a matsayin ku na manyan gari, in ku kuka auro irin su Ngozi, yaran nan duk koyi za su yi da ku. Wancan sai auro Cinyere, wancan sai auro kaza, shikenan sai ku bar kuma su Talatuwa da Bintalo da Magajiya da a cikin gari, su kuma zai aure su? Da haka Umar ya ce to abin da yasa nace ku sake su, domin kada zamani dan yayi ne, kuma samari yan yayi ne. Yanzu musamman a ji sahabi wani ko liman wani ya auro daga Enugu, to kowa ma sai ya ce yayin auren yan Enugu ake, sai ya tafi can. To kuma in kun tafi Enugu, wa zai auri zage zage? Wa zai auri Katsinawa? Wa zai auri na Jigawa? Wa zai auri na Sokoto? Wa zai auri na Zamfara? Musulmai. Wannan shine abin kalla. Da haka dai mu fahimta hadisan duk da Annabi ya ce ka auri ma'abociyar addini, ba wajabtawa yake ba. Me yake yi? Shawara, mustahabbanci, kwadaitarwa. To shi ko duk abin da Annabi ya baka shawara a kansa, in kai shi ba za ka taba tabiya ba. Yo ba Annabi ba ma, mutumin kirki in ya baka shawara ba za ka tabe ba in ka bi. Ballantana kuma shugaban mutanen kirki, wanda ba dan shi ba da ba a san me kirki ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine fahimtar malaman musulunci kan cewa hadisan da suke cewa a auri ma'abociyar addini, umarnin da suke yi na mustahabbanci ne, ba na wajabci ba ne ba. Da haka sau da dama zaka ga wani lokaci akan yi tsaigumi ai ta gulma, ai wani ma a cikin matansa akwai arniya. To sai ne halayya aikata da ya zina da ita kuma fa. Kuma wani zai baka mamaki, da shi za a yi gulma wani matarsa arniya ce, shi kuma yana da kilaki arniyar. Da haka dai ya kamata mu gane shi Allah mai rangwame ne, mai rahama ne, kuma mai tausayin bayansa ne, kuma masanin abin da zai faru ne tun kan ya faru. Ubangiji ya san a kaddarawar da ya yi da tsarin da ya wa duniya, wata rana wani musulmi zai iya ɗaurewa da soyayya da wata arniya.
To a madadin a saba wa Allah sai a yi me? Sai a yi aure, sai a yi aure. Hadisi mai lamba ta 928, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne dan ɗayan abubuwa huɗu. Anan labari annabi yake bayarwa, ba umarni ba. Ba ca yayi ku auri mata dan ɗayan abu huɗu ba, a'a, ca yayi ana yi. To sai malamai suka ce wannan hikayatul hali ce ko hikayatul waqi. Annabi yana so ya gaya mana yadda abu yake gudana ne a yau da gobe a duniya. Jiya ma haka abin ya faru, shekaran jiya ma, gobe da jibi ma haka zai ci gaba da faruwa. Duk mutumin duniya da ya aure, in ka zo ka binciki aurensa, ba zai wuce dan ɗayan hudun nan ya yi shi ba. Kowa yi shi, sai dai in haɗa su aka yi, bai san ta ba, ta san shi ba, auren dole aka yi musu. Amma in dai da kansa ya aura, to ɗayan hudun nan ya ja ya aura. Inda santa aka aure ta, ba auren dole aka yi mata ba, to ɗayan hudun nan ne ita ma ya ja ta aka yi aura. Ko dai ɗaya daga ciki, ko biyu daga ciki, ko uku daga ciki, ko ma duka hudun sun samu. An gane ko? Da haka annabi ya ce ana auren mace ne dan ɗayan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, limaliha, saboda kuɗinta. Akwai mutumin da yakan auri mace saboda me? Tana da kuɗi, ma'ana hajiya ce, yana so ya zama mijin hajiya. An gane ko? Dan akwai mazajen da zuciyarsu ta kai ƙarshe wajen mutuwa, yanzu so yake ya samu wacce za ta ci da shi, irin abin da Bahaushe yake cewa wai ala kawo bakon da zai ci da ɗan gari. To in kaga namiji yana neman hajiya dan ya aure ta dan ta yi masa cefane, irin abin nan ta waƙa da yara suke wa ala bani kuɗin aure mai gyada, in ta soya in dumbu za ci. To wannan alama ce ta kaskanci da wulakantar namiji. Ba fa ca aka yi haramun ne ka auri hajiya ba, amma kada ka yadda zuciyarka ta mutu wai dan kuɗin ta zaka aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aurensa na farko hajiya ya aura. Nana Khadija mai kuɗi ce, attajira ce, amma annabi bai so Khadija dan kuɗinta ba. Bal hasali ma ba shi ya fara cewa yana son ta ba, ita ce ta ce tana son sa. Kuma duk da haka annabi zuciyarsa bata mutu wajen son abin hannun Khadija ba, ita kuma duk da haka bata yi masa rowar abin hannunta ba. Shi yasa gidan farko da annabi ya zauna a duniya shine gidan Khadija, bayan yayi aure kenan. Annabi ya zauna a gidaje guda huɗu: gidan mahaifinsa, gidan kakansa, sannan gidan baffansa, sannan gidan Khadija. Na biyar din shine gidansa. Da haka Nana Khadija attajira ce, mai kuɗi ce, kuma manzo Allah ya aure ta. Kaga wannan ya nuna maka ne auren mai kuɗi mace ba laifi ba ne, amma kar ka yadda zuciyarka ta yi me? Ta mutu. To da haka annabi yana cewa akwai mazan da suna auren mace dan kuɗinta. Wata mata ta taɓa ban tausayi, ta kira ni, ta ce: "Malam, matsala nake samu da mijina." Ta ce: "Ni Allah ya min kyan halitta." A waya take bani labari. Ta ce: "In ka ganni zaka ɗauka na aje miliyan 100, amma ko naira 1000 ban da ita." Ta ce: "To wannan kyan jikin da nake da shi da kyakkyawan diri ya sa shi mijin ya ganni ya aure ni. Daga baya nake ganewa, sai na fahimci ya ɗauka ina da kuɗi ne, in ya aure ni zai samu kuɗin." Ta ce: "Wallahi ni a iya tunanina na gama gano haka, shi yasa yanzu auren ya ƙi daɗi. Yau ya ce in ranta masa 100,000, ni ko ban da ko sulai 100." Ta wani mai barkwanci ko wani mai wa'azi mai barkwanci, ina yawan ganin sa a social media, ya ce wai ƙibarsu Allah ya sani ta gado ce, ba ta kuɗi ba ce. Allah ya sa su yi saɓani da yanke kidnapping, kada su kama shi su ɗauka ƙiban nan ta kuɗi ce. Wallahi Allah ya sani ta gado ce. To kaga ita ma kyan jikinta da ƙibar ta kila ta gado ce, sai a ɗauka ta kuɗi ce, amma ba ta kuɗi ba ce ba. To kaga irin wannan mazan ana samun irin su, ya auri yar mai kuɗi ko ya auri mai kuɗi dan tunanin ya samu kuɗinta. To gaskiya wannan mutuwar zuciya ce, wannan lalaci ne. Kuma yana daga cikin kaskanci a rayuwa ka gina zuciyarka da rayuwarka akan tsammani wani zai bani. Ba lalacin da ya kai wannan a duniya. Ka yanke zuciyarka daga tunanin dukkan wani ɗan adam, ka tunanin Allah, to sai ka zauna lafiya. Amma yana daga cikin abin da ke jawo ɗan adam mugun tunani da rashin samun nasara a rayuwa da koma baya, kullum tunani yake wani zai bashi, to in bai bashi ba sai ya zama abokin faɗansa. Amma kawai ka ɗauka Allah ne mai bayarwa, shi Allah shi ya san ta hanyar da zai baka. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allah ka kamar da ni, ka isar da ni, ko ka isar mun da halal ɗinka gabaran haram, mana ka sa in wadatu da halal gabaran haram. Yanzu akwai mutumin da yake ganin a duniya ba zai yi a rayu ba a ci haram ba, saboda shi ya sa kawai duniya a tunaninsa ba a rayuwa sai da haram. Wallahi ƙarya ne, kai ne dai baka rayuwa sai da haram. Amma Allah yana da bayin da loma in za su kai bakin su sai sun yi tunani wannan ta halacce, in ba su tabbatar da halal ba ce wallahi ba sa ci.
Haka akwai masu kuɗi na halal duk lalacewar duniya, kuma Allah yana tare da su, yana ba su taimako da gudunmawa irin wadda zai ba su, irin wadda suka dace. Amma kai ko in ka ɗauka yanzu wa ma zai, yanzu kai haramun ma kake gudu, yawa ma zai rayu in ba haramun? Zuciyarsa ta lalace, ya munana wa Allah zato, yanzu yana jin cewa Allah ba zai iya wadata bayi da halal ba sai da haram, sai sun nemi haram. To shi ko Allah baya haka, ba zai taba cewa kai abu ba alhalin abun ba zai yi ba, ba zai taba cewa ka nema alhalin bai bayar ba. Allah baya wannan. Kuma wannan yana nuna maka lalacewar zuciyar dan adam in ta kai ga haka. To da yana daga cikin addu'ar annabi, yakan ce wa aghnini bi fadlika, Allah ka wadatar da ni da falalarka amman siwaka, gaba da dukkan wani wanda ba kai ba. Ya zama duk wanda ba kai ba bana tunaninsa a cikin budget ɗina. Duk girman budget ɗin na shirya kai nake kallo, kai zaka cika, kai zaka ba da abin da za a yi, to sai a zauna lafiya. To matuƙar dan adam ya sa wa kansa haka zai zauna lafiya, kuma duk girman matsala zaka iya shallake ta. Saboda shi Allah duk girman matsala bata gagari, babu wani abu mai girma ma shi a gabansa. Amma duk dan adam ɗin da kake ji kowaye shi, kar ka cire kowa, duk matsayin da kake da shi a wajensa, duk wadatar da yake da ita, akwai buƙatar da zaka iya kai masa wallahi ba zai iya ba. Ba wai bai da abin yi ba ne amma ba zai ma ba. Ba wai bai da abin yi ba ne amma dan adantakarsa sai ta bayyana. Kowaye shi dan adam ne, bai isa ya biya buƙatar dan adam dan uwansa ba. Ina fatan fahimci wannan. Da haka dai yana daga cikin abin da ya kamata maza ya zama suna da shi shine wadatar zuci da kamewa. Kuma komin kuɗin matarka ka rufe ido da kuɗin, ka ɗauka baka ma san tana da shi ba, sai ku zauna lafiya. Kuma daman ba ruwanka da kuɗinta, komin kuɗinta kai aka ce ka bata kuɗin cefa ne, komin kuɗinta kai zaka samar da gidan da za a zauna, komin kuɗinta kai ne mai gida, kai ne mai bayarwa, ita kuma mai karɓa ce. To da haka manzo Allah ya ce maza wasu daga ciki suna auren mata dan kuɗin su. Wali hasabiha, akwai mijin da yake auren mace dan matsayinta na rayuwa. Hasab shine matsayin rayuwa, ko dai yar sarauta ce, ko yar gwamna ce, ko yar shugaban kasa ce, ko kaza ko kaza, kamar yadda muke gani yanzu a Najeriya. Da ka zama shugaban kasa kana da 'ya'ya zaurawa, to ka tabbatar watan auren su ya kama, duk za a aure su. Wani da ya auri ɗan wani shugaban kasa, da nake karanta labarin auren, bazawara ce, 'ya'yanta wajen bakwai. Na tabbatar da ba 'yan shugaban kasa bace take da 'ya'yan nan bakwai, ta shekara 7 ba wanda ya kula ta. Amma yanzu ba maganar 'ya'yanta bakwai ko me, tuniya an wuce wajen. Yanzu da aka yi zaɓen nan aka gama, akwai wani gwamna ina gani a social media, an zaɓe shi ba a ma rantsar da shi ba, amma wallahi hotunan 'ya'yansa yanzu yadda suke yawo. Jiya jiyan nan da nake kallo na gani nace waɗannan yara watan auren ku ya kama, ko ba ko bai dan matsayin baban ku za a zo a karɓa. To akwai mutanen da haka suke, suna son su auri 'ya dan matsayin me babanta ko dan familin da ta fito. Irin abin da Shata ya faɗa, ya ce Shehu jikan mujaddadi a wajen matarsa. Ka ji wata nasaba, shi jikan mujaddadi ne amma ta wajen matarsa, matar ce jikan shi ma ya ɗosana ta nan. To shi ma so yake ya zama jikan mujaddadi a wajen matarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali jamaliha, akwai namijin da yake auren mace dan kyanta. Matar shiga gaban mota ko ta sawa a gaban mota ta nuna wa sa'a. Wani zaka ga habburga yake da kwalliyar matarsa, ya sa ta kwalliya su tafi supermarket, kuma ba wani hijabin kirki da ta sa, saboda banza ne shi. Akwai da yawa matan da suke faɗa mazan su ba sa so su sa hijabi, kuma ta sanadiyar wannan da yawa mazan sukan jawo wa matan bala'i, sai kaga abokanka sun koma suna neman matarka saboda kai kai talla da ita. Da haka dai namiji ya auri mace mai kyau ba laifi ba ne, amma idan ka aure ta sai ka yi me? Sai ka killace kayanka, kai kafa kafa da kayanka. A da ne take for sale, amma yanzu ta zama one bottle for one man, yanzu taka ce tuwo na maina. To mu gane duk waɗannan abubuwan da annabi yake faɗa ba fa caye kar ayi ba, caye ana yi, labari ne, labari ne. To sannan abu na uku, na huɗu, sai annabi ya ce wali diniha, akwai kuma namijin da yake auren mace dan addininta. Yanzu akwai wanda zai zo ya ce maka malam dan Allah a cikin ɗalibanka ɗan islamiyya nan, saboda shi ya gwagwada ya gwagwada bai dace ba, yanzu so yake a bashi ɗan islamiyya kuma ya gwada ta nan. To kaga yanzu addini ya taho nema ko? Dan duk mutumin da ya ce maka ɗan islamiyya yake so, to me kenan? Me addini yake so? To kaga duk wannan yana faruwa tuntuni. Jiya an yi haka, shekaran jiya ma an yi, yau ma an yi, gobe ma za a yi, jibi ma za a ci gaba da yi. To malamai suka ce mace tana iya haɗa waɗannan sifofin duka guda hudun. Idan ta haɗa duka guda hudun an fi morewa. Ta zama gata mai kuɗi, gata 'yar babban gida, ma'ana 'yar manyan mutane, gata kyakkyawa, gata mai addini. Kai, ma a sanar dina wa duniya iza tama'a. Yau me yafi addini da duniya in suka haɗe maka waje ɗaya? Wata rana wani ya zo ya samu wani ladanin masallaci ya ce da Allah alga ta idan an samu fara, siririya, doguwa, mahaddaciyar Qur'ani, kuma dai yar masu kuɗi, dan Allah ina so.
Sai ce to ni mahaukacin ina ne da zan samu wannan in baka, ni ma ina so. Zai iya yiwa mace ta haɗa biyun, in aka samu biyu ya fi ɗaya, a ce mai addini ce kuma kyakkyawa ce. Zai yi ta haɗa uku, mai addini ce, kyakkyawa ce, mai kuɗi ce. Mai addini ce, kyakkyawa ce, mai kuɗi ce, yar manyan mutane ce. To da haka dai wannan kamar sata ansa ake bawa samari wanda ba su yi aure ba. Ga qualities ɗin da ake dubawa, ga criteria ɗin da ake dubawa, ga yadda ake wa mata screening. Kuma wata hikima ta Allah da ya halatta wa maza su auri mata huɗu, saboda da wuya ne ka samu ɗaya ta cika hudun. To kaga ba sai ka haɗa ba. Wannan ita mai addini ce, wannan kuma kyakkyawa ce, wannan kuma mai kuɗi ce, wannan kuma 'yan manyan mutane ce. Ba shi kenan an haɗa ba? An yi wa zo biya kenan. Yanzu in kaga dama, in kana sha'awar auren Bayarabiya, kana da dama, kujera ɗaya, Inyamura kujera ta biyu, Bahaushiya kujera ta uku, Kanuriya kujera ta huɗu. Ba shi kenan gidanka an haɗa wa zo biya ba? Ka haɗo Najeriya ta ko ina da ko ina. Wannan rahamar Allah kenan. Kuma wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya bawa annabawa daman aure da yawa. Su annabawa damar su ta aure ta wuce huɗu fa, saboda sau da dama ana zaman lafiya ta hanyar auratayya. Akwai ƙabilun da zaka ga abin da ya kashe wutar yaƙi tsakanin su aure ne. Tun da suka aura suka daina yaƙi, saboda wa zaka yaƙa? Surukanka ne, ƴaƴanka ne, jikokinka ne. Shi yasa za ku ga annabi ya auri Bayahudiya dan ya jawo hankalin Yahudawa. Ya auri kaza, ya auri kaza, ya auri ƙabilu daban-daban na Larabawa, sai ya haɗa ko ina da ko ina a gidansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a ƙarshe sai manzo Allah ya ce fazfar bi zati dini, ka ribaci ma'abociyar addini, ta ribat ya daka, hannunka za ta yi albarka. Abinda ake nufi shine duk waɗannan abubuwan da aka ce ana yin aure dan su, to kwalitin addini ya ɗari dukkan sauran. Domin in mai kyau ce, bari ta yi haihuwa uku, huɗu, biyar, musamman in mai ƙarancin kwalliya ce, sai kaga ta takwarkwashe, ta zama kamar kakakanta. Sai an haɗa ka da ita sai a ɗauka yaya ka ce, ta yi tukub ta tsufa. Saboda shi kyau na wani ɗan lokaci ne, yana me? Yana tafiya. Da mace ta haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai kaga kamar ba ita ba. Na biyu, idan yar masu kuɗi ce, ana talaucewa. Da yawa zaka ji ana cewa ai da babanta a garinsu ya fi kowa kuɗi. Kaji da kenan, yanzu ba, yanzu ka shine talaka lamba ɗaya. Da haka in dan kuɗi ne yana ƙarewa. In dan sarauta ne, ballantana ka ce mukamin siyasa wanda yake ɗan tenuwa ne, sai a ce ai babanta tsohon gwamna. A magana ta ƙare, tsoho ne ba sabo ba. To sabon ma zai zama tsoho. To haka nan wannan shine abin kallo. Amma ba za ka taɓa jin an ce ai da mai addini ce, yanzu kuma ba. A yana daga cikin bambancin ni'imar addini da sauran ni'imomi. Shi addini lokacin da ka yi shi kana yaro, to in ka girma zai bi ka, ya tsare ka, ya ci gaba da kare ma mutunci. Amma duk wata shegantaka da ka sani in ka yi ta kana yaro, iya zamowa yaro mai kuɗi, mai tashan kuɗi, amma in baka kula da addini ba, in ka tsufa sai ka zama ɗan iska mara mutunci, ba mai ganin mutuncin ka, saboda daman kuɗin ka ake gani ake girmama ka, yanzu baka da su. In da ƙarfi kake da shi, ƙaura ne kai ko sarkin damba ne, ana tsoron ka dan ƙarfin ka, ko mai dawa ne. In ka tsufa ka ta kwarkwashe, yanzu an san ba ƙarfin, ba tauri sai taurin kai. To sai ka ga yara suna maka wasa, sun mai da kai wani kolo, suna wasan kare da kai. To amma addini ne kaɗai za ka riƙe shi kana yaro, kana matashi, kana girma, Allah yana ƙara ma girma, yana ƙara ma mutunci. Tun kana yaro waɗanda suka haife ka suna girmama ka, suna mutunta ka. Kai hatta iyayen da suka haife ka zaka ga suna baka girma, suna ganin kamar kai ne uban, saboda darajar me? Addini. Shi yasa masu hikima suka ce ribar rayuwa addini. Ba abin da ake cin ribarsa a duniya sama da addini. Ba abin da yake wa ɗan adam alkawari a duniya sama da me? Addini. Duk wani abin da ka hidimta wa ba addini ba, wallahi yana iya guduwa ya bakka. Za ka zama rikakken ɗan siyasa, kai yayi, kai tashe, amma wallahi lokacin da ka gama ka tsufa sai ka zama abin tausayi. Yanzu manyan 'yan siyasar jihar Kano da zan baka labarin su, wanda in ka gansu sai ka tausaya musu, kamar ba wani ba ne. Duniyar an gama, yanzu ba su isa su faɗa a saurare su ba. Ga 'yan siyasar da suka rainan ma ba za su iya sauraron su ba. Amma ka je ka tambayi tsofaffin malamai, wai ma ana tsufa ne a ilimi? Sai dai tsufan shekaru, amma ba dai tsufan a daina yayin ka ba. Yanzu ku ga dattijan mu na arziki da ya rasu kwana-kwanan nan, Dr. Ahmad Ibrahim. Kai ka ce saurayi ne irin mu mai ƙananan shekaru, amma ya doshi 100 fa, ya ci ƙarni da rabin ƙarni, shekara 80 da wani abu ya a duniya. Amma yadda ake sa shi a status, yadda ake jin maganarsa, yadda yake kawo maganganu irin wanda suka dace da zamani, sai ka ɗauka yaro ne ɗan bana bakwai. Shi ma celebrity ne. Haka ya rayu sale, ya mutu sele. To akwai abin da ya kai wannan? Ba wani dogon zango da za ka yi kana celebrity in ba addini ka riƙe ba. Shine kaɗai ake daɗewa. In kaga an daina yayin ka, kai ko mutuwa kai, wallahi ana yayin ka.
Yanzu yau Malam Jafar da Malam Albani, kana tsammani in dai Najeriya tana nan za a daina yayin su? Ba za a daina ba. Inda kwafice suka yi a kiɗa ko a rawa, to da yanzu sababbin mawaƙa sun danne su, yan zamani masu bajojala. Amma aya ce ita ba ta tsufa, kullum sabuwa take. A yau idan aka nuna maka tafsirin Malam Jafar yana jawo ayoyi, yana fassara su daidai da zamani, sai ka ɗauka yanzu nan minti 15 da gama karatun nan fa. A yanzu a shekaru ba a daɗe ba, jan shekara 16 da barinsa duniya. To haka Malam Albani yana karanta maka hadisai, yana faɗin abubuwa da za su faru ko suke faruwa, sai ka ɗauka cewa jiya jiya abin ya faru, amma shekaru ne aru aru, kusan 10 baya da rasuwarsa. To wannan riba addini kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai yake cewa ka riƙe addini, ka riƙe ma'abocin addini, kai abokantaka da ma'abocin addini. La tusahib illa mu'min wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar kai abokantaka sai da mumini, saboda zama da madaukin kanwa yana kawo farin kai. Annabi ya ce misalin abocin addini wajen abokantaka da mutumin banza kamar mai ziga zigi ne da mai sai da turare. Shi mai sai da turare in kana zaune da shi ko baka siya ba sai ka sha kanshi kyauta. To haka ma abocin addini, in dai zaka zauna tare da shi sai ka yi me? Wata ran kana tafiya kawai a wani gari zaka ga wani ya zo ya cafa hannunka, kun gaisa, ai na ganka da malam wani, ba fa kai ne malam wani ba, ganin ka akai da shi. To wannan yana daga cikin albarkar addini da zama da ma'abutansa. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye. Manzo Allah ya ce fasfar bi zati dini, kai riko da ma'abociyar addini, ma'ana ka fifita addini sama da komai a rayuwarka in zaka zaɓi mace. Amma ba ci aka yi kakka zaɓi kakka auri sauran ba, amma dai ka kalli addini, domin cikin ƴan duniya ko cikin mata akwai wacce kuɗi take da shi amma kuma kuɗin suna ruɗarta, ba ta ganin kimar komai sai mai kuɗi, ƴar jari hujja ce. Akwai kuma wacce zaka ganta mai kuɗin ce amma kuma tana son addini, tana son tarbiyya. Kaga wannan ai tafi waccan. Wata kuma zaka ga yar manyan mutane ce, amma ita in kai ba dan babba ba ne baka da kima a wajenta. Wata kuma yar manyan mutane ce amma tana daraja addini da mai addini. Kaga wannan ai mai addini ce. Duk wani tufafi da za a siya dan ai tsiraici tana da kuɗin siya, amma tare da haka za ta kinkima hijabi, ta rufe fuskarta, ta yi shigan mutunci, duk da kuɗin mahaifinta, duk da sarautar babanta, duk da mukamin babanta. To kaga wannan ita ce irin macen da ake so a aura. Ina fata an gane. To kalmar taribat ya daka, hannunka za ta yi turbaya, domin kalmar tariba daga atturbatu ne ko atturab, kasa. Saboda me? Saboda asalin malamai sukan ce hannunka zai riƙe kasa ko zai yi kasa ko zai yi kura. Wata kinaya ce da Larabawa suke faɗa don su nuna maka asalin arziki ana samun sa ne ta hanyar me? Kasa, noma. Shi yasa ba shi ce na duke tsohon ciniki ko ya zo duniya kai ya tarar. Kuma ka sani asalin samun kuɗi ana yin sa ne da jiƙun goshi, ba kawai ka zauna ka miƙe kafa ba. Abinda da yawan 'yan zamani suke ɗauka, zan yi kuɗi ina bacci. A'a, sai dai ba dole ba ne wahalar da wani ya sha ya samu kuɗi ita wani zai sha, amma dai ba wanda zai samu kuɗi bai sha wahala ba, babu shi, babu shi. Haka manzo Allah ya ce da sahabbai, ku tashi ku je ku nemi arziki, sama ba ta yi wa wani ruwan zinare ko ruwan azurfa. Kar ku zauna a masallaci ku ce za ku yi ta roƙon Allah wai ya ba ku kuɗi. Allah ba zai muku ruwan kuɗi ba. In kai addu'a sai ka fita kasuwa, in kai addu'a sai ka tafi gona, in kai iza waƙa sai kai iza kafa. Haka Bahaushe ya ce. Wannan shine abin da annabi yake nufi, taribat ya daka, hannunka za ta yi ƙasa, abin nufi hannunka zai yi arziki. To a nan arziki ba wai dole ana nufin na kuɗi ba, za ka samu albarkar rayuwa, domin shi zama da mai addini ko matarka ta zama mai addini yana jawo maka arzikin rayuwa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya abin alatu ne, amma abin da yafi komai morewa Allah ya baka mata ta gari. Domin ko kuɗi ne da kai in ka samu matar banza sai ka ga kuɗin suna zirarewa, da ka aje ta lalibe aljihun, da ka aje ta sace, taitai maka bajet ɗin ƙarya. Kullum me ka samo take lissafawa, ba kai take so ba, kuɗin take so. To amma Allah ya baka mace ta gari sai ka ɗauki kuɗin ka bata, ta ce to ai ya isa, ai akwai abin ma in bai zama dole ba ba za ta gaya ma ba. Tausayinka take ba kuɗinka take kallo ba, kai take kallo. To kaga arziki kenan. Ina ba ta gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabun nikah, babul akifa fi din, babin da yake magana akan tsare ku a cikin addini, ma'ana in an zo aure a nemi sa'a wanda sa'antaka da daidaito yana cikin addini ne. To ana nuna min lokaci yayi, kuma daman gashi mun zo ƙarshen babi. Babin da za mu shiga babi ne mai tsawo, da haka ba za mu iya fara shi har mu kai shi a yanzu ba, dole sai dai mu tsaya. Insha Allah a mako na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.